Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Mutane guda uku kada ka taɓa mantawa da su a iya tsawon rayuwarka. Mutum na farko shine mutumin da ya taimake ka musamman a lokacin tsanani. Mutumin da duk ya taimake ka a lokacin tsanani, kada ka taɓa mantawa da shi. Ko da a ce bai ci gaba da baka wannan damar ba a ci gaba kenan, amma dai ya riga ya taimake ka. Akwai yiwuwar waɗansu za ku ga suna da al'umma da yawa a rayuwarsu, so ba zai yiwu su tsaya wuri ɗaya su ta maimaita hidima ko alherinsu ga mutum ɗaya ba. Dole ne su faɗaɗa zuwa ga al'umma da dama domin su fa'idantu su samu. To wani ɗin idan ya samu dama ɗin aka taimake shi, a madadin ya yi amfani da wannan damar ya gina tashi rayuwa, sai ya ce a yadda aka ba shi yau, gobe ɗin ma shi za a ba, jibi shi ɗin za a ci gaba da badawa, za a ci gaba da baiwa sauran al'umma kuma a ko oho. Wannan bai nuna cewar a'a, idan dai mutum ya riga ya taimaka maka, musamman kamar da na faɗa, musamman a lokacin tsanani, a ce dan bai ci gaba da taimaka maka ba daga baya, ka ce a wannan za ka wofantar da shi ko za ka ci mutuncinsa ko za ka faɗi wasu abubuwan da ba su dace ba. Wani daga cikin ɗabi'un mutane. Abin da ake so a rayuwa shine ka kasance wanda yake yin sakayya a inda aka kyautata masa. Mu duba kissa ta bayan Allah guda uku waɗanda Allah ya turo musu da mala'ika, sai ya zo a siba, a siga, a siffa ta ɗan adam. Wa'annan mutane guda uku, akwai mai kora wanda kansa ba gashi, akwai kuturu wanda hannunsa ba yatsu, sai kuma makaho wanda baya gani. To sai mala'ika ɗin sai zo musu a siga ta ɗan adam, sai ya samu a mufara da misali mai kora, ko da na saba tsarin hadisin, sai zamanto da ya zo sai ya same shi mai kora ɗin, sai ce kai mai kai ko menene kike damun kai? Ce shi baya da damuwar da tafi irin gashi ya tsoro mai, ya zama yana da gashi kamar kowa haka gwanin sha'awa. Shine damuwar ka? Ce shine damuwarsa. Sai ya shafa kansa, yana shafa kansa ɗin nan kawai sai Allah ya tsirar da gashi gwanin sha'awa, alhamdulillah, masha Allah. Sai ce me kuma kake so na rayuwa a baka? Sai ya ambaci ɗaya daga cikin dabbobi, mu ɗauka kura na saba abun, sai ce na so a bashi shanuwa. Shanuwa kake so a baka? Ya ce ai shanuwa. Sai ya ɗauko kamar a ce aure na shanu, sai ya bashi, ce ka je Allah ya musu albarka. Shanun nan suka ci gaba da haihuwa, haihuwa, garkuna, garke, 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 abu masha Allah, abu ya albarka. Shikenan sai ya ɓace ya tafi shi. Sai ya tafi ga mutum na biyu, sai ya samu kuturu shi ma, sai ce kai ko menene damuwa ka? Sai ce bai da damuwa da ta wuce ga yatsunsa irin zara-zaran nan, lafiya lau, masha Allah, masha Allah. Inda shi da gurin gaita shi da gurinsa. Sai shafa yatsunsa, sai ce shikenan, sai Allah ya fito mai da yatsunsa, komai kuturtan ta tafi, ya warke, yatsun suka zama kamar na kowa, alhamdulillah, masha Allah. Kai ko me kake so a baka? Sai ce shi kuma yana so a bashi raƙuma. Wancan an bashi shanu, sai kuma sai ce a bashi raƙuma. Shi kake so? Zai ɗauki aure tamkar aure na raƙuman nan sai ya bashi. Sai ce to ka ce Allah ya musu albarka. Suka dingi haihuwa, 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 suka zama garke, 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 garke. Shi kenan sai ɓace tafiya shi. Sai je ga mutum na uku, shine makaho. Sai ya same su ce kai ko bawan Allah menene damuwa ka? Ce wallahi bai da damuwa da tafi idan shi ya buɗe, ya riƙa gani kamar kowa, ya riƙa kallon duk abin da ke so kallo, in Ƙur'ani ne, in karatun kaza ne, ya karanta. Sai shi kake so? Shi ke so. Sai shafa suka idan shi, sai kawai Allah ya dawo mai da ganin shi. Me kake so? Ce shi ba na so a bashi ganam, dabbobi haka, tumaki ko awaki haka. Shi kake so? Shi yake so. Shi ma ɗauki tamka a ce aure sai ya bashi. Suka dingi haihuwa, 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 sai suka zama garke, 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 garke. Shi ma sai ya ɓace. Sai can bayan dabbobin nan sun zama garkuna, sun yi yawa, sun zama mashuran masu dukiya, waɗannan mutanen guda uku.
Sai wannan ya sake dawo masu bisa sigar su ta asali. Wannan mala'ikan sai sake dawowa a ɗan adam, amma bisa sigar su, sai ya sake dawo ma mai kora, da shi ma kansa da kora kuya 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 kuya, ba wanda zai so ya ga kan haka. Sai ya zo mai haka irin kama a ce da buƙata, sai ce mashi, ya zo same shi, sai mai sallama, ya gaishe shi, ya ce yana kan tafiya ne, guzurinsa ya yanki, shi yake neman alfarma da Allah ya bashi dabba guda ɗaya daga cikin dabbobi na nasa domin ya isa zuwa inda zai je. Sai ce wallahi gaskiya uzuri ya min yawa, hidima ta yi min yawa, gaskiya shi ba zai iya bashi ba, ba zai iya taimakon shi ba. Ce a'a, ka taimake ni mana. Ce wallahi gaskiya shi albuwa sun yi min yawa, ba zai iya ba. Sai ce a'a, da kuma kai kamar asalinka kai ma mai kora ne kamar yadda kan nan na ake cewa shi ba da wata kora, shi bai da wani ba, babu. To shi kenan, ce to idan abin da kake faɗa ƙarya ne, Allah ya mayar da kai yadda kake. Shi kenan, sai kawai ya ɓace. Sai dukiyar nan, dabbobi na suka kama halaka halaka, ƙarewa ƙarewa ƙarewa. Aka wayi gari sai da dabbobi na suka ƙare tas. Me zai biyo baya? Sai wannan yanayi na ciwo, kora sai ta fara dawowa, sai da ya dawo kamar yadda yake. Me ya kai shiga wannan musiba? Manta alheri da ƙin yin sakayya ga mutumin da ya kyautata maka, da manta asali. Na biyu, sai ya ƙara gaba, ya tafi ga shi ma mai kuturta haka, sai ya zo shi ma a siffa ta kuturu. Sai ya zo ce masa yana kan tafiya ne, uzuri ya same shi, shi ne ke neman alfarma da ya taimaka masa da dabba guda ɗaya domin ya kai inda za su. Ce gaskiya shi ma uzurka sun yi mashi yawa, ba zai iya yin wannan abubuwa ba, zai iya wannan taimako ba. A'a, ba za ka iya ba, ka taimake ni da ɗan abu guda ɗaya, duk garkunan nan naka. Shi ba zai iya ba. Ce to amma da kaman fa kai ma haka yadda nake nan kutu, yadda yake nan kuturu, kamar shi ma kamar kai ma haka ke da. Sai cewa shi lafiyayye ne, in yatsunsa bai san wani kuturta ba. Baka sani ba, ba kai ba kuturu ba. Ce shi kin to in abin da kake faɗa ƙarya ne, Allah ya mayar da kai kutur. Aka wayi gari kawai shi ma dabbobin suka ta ƙariya, suka ta ƙariya, suka ta ƙariya, suka ta ƙariya, kawai sai da ƙarshe sai kuturta ta dawo. So no way for him to repent, ba dama ne da ya ce ina kuma wannan mutum ya roƙe shi ko kaza ko kaza, dama ta kubuce masa kenan. To wani ya daga cikin abu daman da yawa in Allah zai jarabci bawa, da yawa ciwotan da ake fama da su, sai a ga sai bayan faruwa ko gushewa wata ni'ima sai musiba da ciwo su dawo su biyo baya, domin ba kowane ɗan adam ba ne yake iya ɗaukar musiba bayan ni'ima. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa irhamu minan nasi thalasun, ku ji tausayi daga mutane guda uku. Ya fara da aziza qaumin zalla, mutum mai daraja wanda ya kaskanta. Za a ga idan daraja ta tafi, to in ba a sa ba ciwo ne zai biyo baya. Wa ganiya qauman iftaqara, da mawadaci wanda wadatarsa ta ƙare. Shi ma in ba a yi sa'a ba, idan ni'ima da wadatar nan ta tafi, ba abin da zai biyo mai baya in ba ciwo ba. Wa alimun baina juhal, da malami mai baiwa, amma kuma a ci a'a, mutanen da yake kewaye suke kewaye da shi ba su buƙatuwa da baiwarsa, shi ma wannan abin tausayi ne. To sai kuma ya je ga mutum na uku, shine makaho. Sai ya zo a makaho da sandar shi, sai ce Alhaji, da Allah ina cikin uzuri ne, gashi ina kan tafiya, guzuri na ya yanke, shi nake neman alfarma ka bani dabba guda ɗaya in ƙara in yi guzuri zuwa ga inda zan je. Sai ce a bari ya ba, sai ya bashi dai. Bayan ya bashi sai ce in ma yana so ya ɗiba da yawa ga su nan. Ya ce domin shi can da asalin shi shi makaho ne. Wani ya zo ya mai addu'a, ya mai fatan alheri, ya shafa fuskan shi, kawai Allah ya ɗauke mai makantar nan yake gani. So tun da ya ga makaho dan uwan shi ya zo wurin shi ya nema alfarma, sai ya tuna da asalin shi, sai ya taimake shi. Sai ce to ku uku ne Allah ya turo ni muku jaraba, ya ce biyu sun faɗi jarabawa, amma kai ka ci jarabawa, ka je da dukiyarka da ganinka komai har zuwa yanda Allah ya so. To kun ga yadda ba a so ka manta da asali mutumin da ya maka hidima, ya maka alheri, ba a so, ko da daga baya bai ci gaba da yi ba. Mutum na biyu wanda kada ka taɓa mantawa da shi Shine mutumin da ya wofantar da kai, musamman a lokacin tsanani. Mutum ne kuna tare, ba mamaki kana lokacin kana da dama, kana cikin ni'ima, kana cikin sarari da sauran, sai Allah ya jarabe ka, sai ya watsi da kai, sai ya watsi da kai musamman. To irin wannan, idan an cikin luɗufin Allah ya dawo maka da wannan damar da wannan ni'imar da ta kubuce maka, wanda ta sa ya guje ka saboda yanzu baka da ita, to idan Allah ya dawo da wannan ni'ima, to kada ka bashi kulawa da amincinka kaman baya, ko da kuwa ɗan uwanka ne makusanci. Ba ana nufin ka yanke zumunta da shi bane, ba shi muke nufi ba. A'a, kawai dai la yuldagul mu'min min hujurun marratayn, ba a cizon mumini a rami guda ɗaya har aso biyu ba yi. Sai mutum na uku shine wannan wanda ya zama shine sila na shiga ka cikin tsanani, ko wanda ya saka ka cikin tsanani, ko wanda ya jefa ka cikin musiba, musamman da gangan fa. Kawai mutum ya sabab ne ya jawo maka wata musiba da bala'i. To fi sabilillahi, idan ka fita daga cikin wannan yanayi, kuma ko baka fita ba, to bai kamata ka manta da wannan ka ce za ka sake bashi yadda da amincinka ba. Dama hakikatan ba a gane masoyi, ba a gane mutum wanda ya kamata ka kasance tare da shi in ba an shiga yanayi na damuwa ko kunci ba. Ba ka gane masoyi na hakika sai ka shiga damuwa da tsanani da kunci. Kuma ya kamata wani ya zama maka makaranta. Ba a ce a mutane suka guje ka a lokacin tsanani ba, sai a ce kuma Allah idan ya dawo maka da damarka ba, kuma su ne za ka ɗauke su amintattunka, majibanta lamuranka. Wannan gaskiya daga cikin wauta, wauta da sakaci da rashin sanin kai. Ta da fatar wannan shawarwari da nasiha za su amfani da ni kai daɗin nan fa da kukan kuma su kallo da sauraro. Assalamu alaika ya Rasulallah.